Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki, masana ko kuma waɗanda Allah jibanta mu wasu al'amura domin tattauna maudu'ai daban-daban wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'umma mu, kuma ba su dama domin sharhi da kuma fashin baki. Manufa shine ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. A wannan shine shiri namu na farko na yau safiyar sallah, kuma tattaunawa ce wadda za mu yi da wani matashi wanda yake yana da ra'ayi na siyasa amma kuma ɗan kishin jihar Zamfara, wanda mun yi wannan shahidar da shi cikin hirarrakin da za mu yi na goron sallah domin na ɗau wasu bayanai ne la'akari da muhimmancin matasa da kuma irin rawar da ya kamata a ce sun taka wajen gina al'umma. So kuma za mu dubi su matasan kacokam da kuma irin yadda ake amfani da su wajen biyan bukatu na siyasa, musamman la'akari da namu peculiarity na jihar Zamfara. Wannan ba kowa ba ne face Alhaji Hamza Mindau Kaura, wanda yake yana nan ɗakin za mu yi tattaunawa da shi kamar yadda ne muku shinhiɗa wadda ta jibanci al'amurra na matasa, kasancewa shi matashi ɗan asalin jihar Zamfara. Alhaji Hamza Mindau, mu ne maka barka da shigowa a wannan ɗakin namu.
Okay, masha Allah.
Suna na Anas Sani an kan zan je akala wannan tattaunawa kai tsaye, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin. A mai kallon ka a wanga shiri zai so ya san me ke tahe da kai a wannan tasha ta Thunder Blowers.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'at. Da farko dai ni sunana Hamza Suleiman Mindau Ƙaura. Sa'annan na zo ne kacukam, na taso daga garin Ƙaura na Moda, na zo Gusau a gidan ainihin wannan talabijin mai albarka domin in miƙa saƙon gaisuwa ta barka da sallah zuwa ga 'yan uwana, musamman matasa 'yan siyasa, da kuma ba su shawarwari, saboda yanzu a daidai wannan ƙadamin muna cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce mun ba da shawarwari ga ainihin al'umma tamu don samun biyan buƙatar rayuwa a taƙaice.
To shi ke tahe da kai. So yanzu a matsayinka na matashi, kusan a ce ko ba dai tare da kai aka soma siyasar jihar Zamfara ba, ka tashi ka ga yadda ake yin ta, kuma a kila ba a kasara ba idan aka ce ka yi sharhi game da yadda ake amfani da matasa wajen biyan buƙata ta siyasa. A naka ra'ayi, a wani alfanu kake gani za a ce matashi na jihar Zamfara ya sama ko ya ribanta ga sha'anin harkar siyasa daga ƙirƙirar jihar zuwa yanzu?
To, well, alhamdulillah, kamar yadda kai tambaya, kana tambaya ta akan alfanu da ainihin matasa ne samu. Alfanu Allah subhanahu wa ta'ala ka ba da shi ga wanda ya so. To, amma ni har yanzu ban ga wani alfanu da mu matasa ɗan kowa siyasa zan cewa da muka yi uwayen gidanmu wanda muka samu wata riba. Amma dai duk ɗan siyasa yana ƙoƙari ya ga ya amfani da mu don biyan buƙatar kanshi, don biyan wata buƙata tashi dai a taƙaice. Zan ma bayani a sashe guda biyu. Na farko, ana amfani da matasa wurin ɓata wani ɗan siyasa don a samu biyan buƙata, a samu a cimma inda aka so a cimma. Kuma da ran da Allah subhanahu ta'ala sa in ka cimma abin nan, kai shi kenan, An ƙare da kai, an gama da kai, baka da wani.
Ka tura mota ta watsa ma hayaƙi ta baka.
Yawwa, ka fahimta kenan. Sa'an nan wasu matasan ba sa su aka suna yi ba, illa dai ni su suna biya ce makaune biya, don ba su la'akari da ainihin yadda al'amuran yau da kullum ka taya da irin yadda abubuwa suka sauya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ka gabatar da al'amura. Wasu ba sa su aka yi ba.
To amma abin da za ka la'akari shine a matasan nan dai ba wanda aka janyo da ƙarfi a ce dole sai ka biya ne ko ka zama ɗan banga wani gidan siyasa.
Eh.
Me yasa kake ganin matasa ba sa tunanin ɗaukar wata alƙibla ta productivity, dogaro ga kai, gina kai, zuwa a samu ilimi domin mutum ya zamo shi ya kamata a ce ya tsayo an zaɓe shi? Amma zaka ga duk ɗan siyasa wanda yake ƙoƙari ya ribanci matashi, zaka ga abin da bature ke kira use and dump, amfani yake da su, in ya cimma manufar shi sai ya watsi da su.
Ya aji.
Shin matasan nan me yasa a ba sa yi wa kansu ƙiyamun laili da kandaku? Ko yaushe zaka ga su ke kai kansu suna ƙoƙarin mai da kansu barori ga uwayen gidansu na siyasa.
To alhamdulillahi, waton akwai wani ɗan abu da nake so in gaya ma ko in baka misali. Ka san mu matasa cikin siyasa, kowa dai da yadda Allah subhanahu wa ta'ala mai fahimta, amma mutane kala uku ne a gidan siyasa.
A gidan siyasa.
Akwai waɗanda ka tahiya bayan an ƙara gina hanya, akwai kuma waɗanda suke tafiya yayin da ake gina hanya, akwai kuma waɗanda su suke ƙoƙarin ginawa wasu hau. To abin da ya kamata mu matasa yanzu masu tasowa mu kasance cikin waɗanda ya kamata mu dinga gina hanya ana bi, ba wai in an gina mu hau ba ko a yi amfani da mu wurin ginawa da ƙarshe mu zo mu yi rashin mutunci, mu yi abin da bai dace ba.
Bayan an gina ku hau ba.
Haka yanzu mu matasa irin miyagun amfanin da ake da mu, sai haka mun zo muna cin mutuncin wani ɗan siyasa, muna wanda ɗan siyasa na ta kowace hanya ya hika, wani ma ya haihe ka, wani in bai haihe ka ba ya girme ka, wani misali in bai haihe ka ba kuma mai gidanka ne. Amma duk sai mu shanye tunaninmu mu zo mu yi wani al'amari wanda bai da kyau, kuma da ƙarshe dole sai mun dawo mun yi da na sani akan wannan abu, saboda muna yawan shanye tunaninmu. Ai in za ka lura duk irin abubuwan da Allah ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ka shiɗawa ga irin 'yan siyasa nan, ina so in yi wani kira ga matasa wanda ka unwani da kawo abin nan yaɗa labarai ta sada zumunta, irin gidajen TV da rediyo dai da sauransu, suna zuwa suna ɓatanci, suna zage-zage, suna mi wanda bai kamace su ba.
Ta sadarwa ta zuma.
Abin da ya kamata su su yi tunanin me ya kamata a ce sun yi, ba irin wani al'amari ba. Ka san an ce rayuwa ta duniya abubuwa dai guda biyu ne. Na farko, duk wanda ka ga ya zo ya ci mutunci gidan rediyo, to wanda ya soka ya taimake shi, ko kuma wanda ya soka sai ya koma ƙarƙashin shi. Ka san me yasa ni ce haka? Akwai misali, sakamakon kyautatawa Bahaushe ya ce butulci. Ka yi hankuri da wannan, don ban so in mention suna, amma dai zan yi wannan ƙwara ɗaya.
Go ahead.
In za ka duba, kusan kowa ya san lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sa an kai fatawa Gusau, lokacin da jagora Abdulaziz Yari Abubakar yana neman gwamna, kowa ya san irin abin da ya faru ranar da an kai fatawa Gusau. Kowa ya ga irin abin da ya faru wanda Musa Zubairu ya zo ya tsaye akan ba a wucewa, wasu daga ciki abin har ya kai an samu asarar rayuka da ɓannan rayuwa.
Now,
Amma da nan ko daga wannan kenan. Amma kuma bayan an yi wannan an ƙare, yau ga an waye sahiya Musa Zubairu yana ƙarƙashin Abdulaziz Yari Abubakar a siyasance.
siyasance.
Sa'an nan kaga shi wanga misali ya abin nan amana ta kama shi tun da misali.
Na gane.
Ka fahimci bayani na farko.
Na'am.
Na biyu kuma da ni ce masu sakamakon kyautata wa butulci. Ganduje ba abin da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso bai mai ba. Bayan ya ɗauko shi ya samai taguwa da wando da riga da hula da komi, yau kowa ba ma sai an ma bayani ba, kowa ya san abin da ka faruwa, kowa ya san abin da ka faruwa tsakanin Ganduje da Kwankwaso. To a daidai wannan ƙaramin lokaci ne da ya kamata mu matasa mu yi tunani mu ga cewa Cin mutunci na wanda za mu yi ba wani ɗa mai ido da zai haihuwa mana. Da ƙarshe ma in bayan nadama ba abin da zai jawo mana. Dan dai duk wanda ka ga ya zo gidan TV ko abin nan wurin rubutu ya rubutu ya ci wani mutunci, in ka bincika mutumin nan wanda ya taimake shi ne har ya kai inda ya kai, har ya zama inda ya zama. Ko kuma bayan ya ce mutunci ne, in ba su san juna ba, wallahi ba zai bar duniya ba sai ya dawo ƙarshen mutumin nan da ya ci mutunci. Al'amarin duniya haka yake. Wa'annan mu'ujizozi ne na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya daɗe yana shiɗar da su, kuma ya kamata mu dinga amfani da wannan abubuwa muna gani. Don kusan ina ma bayani, ba ABCD ko alfan bawan ɗaya karatu ba, a tsaya a fuskanci rayuwa da kuma yadda abubuwa ka tayya.
To yanzu idan muka dawo muka dubi su ɓangaren 'yan siyasa, yanzu kana ganin akwai yadda za a tafiyar da siyasa ba tare da 'yan wani da matasa wajen banga ba?
Wannan ya danganta daga yanayin mu matasan. Ai akwai wanda, kamar yadda ni ma bayani, mutane kala uku ne. Akwai waɗanda suke tafiya bayan an ƙara shimfiɗa hanya, akwai waɗanda suke tafiya yayin da ake shimfiɗa hanya, akwai kuma waɗanda suka shimfiɗa hanya. To zuwan ka wurin mai gidanka shi zai ba shi dama ya determine kai wane ne,
wani aiki ya kamata
wani aiki ya kamata ya da kai. Mu muka ba da dama a zo a dube mu a ga cewa i lalle wa in ya kamata mu aza shi bisa ga hanyar banga, wa'in ne kuma bai kamata ba, wa'in ai ga abin da yake buƙata a taimake shi kamar yadda ya zo ya taimake mu. To haka abin yake, ya danganta daga yadda mutum ya ba da dama, ya ba da
Yanzu idan ka dubi ruɗanin da ke gabanmu na shekara ta 2023, an gwada APC, an gwada PDP, kowaccensu an ga rawarta da tsallenta. Yanzu idan za a ce kila cikin masu neman a ba su gurabu na takarkaru ɓangarora daban-daban a matakin jiha da gwamnatin tarayya a jihar Zamfara misali, idan muka ce aji jam'iyya, wa'anne matakai ko kuma wa'anne alƙalumma ne za a wanda su wajen zaɓen 'yan takara bisa cancanta akasin jam'iyya?
Alhamdulillahi, ya Anas, ina so ka fahimci wani abu. Kana magana harkar siyasa wadda aka yi jihar Zamfara. Kowa da ya ga abin da ka faruwa, kuma me aka buƙata? Mahita. To mahitan nan kuma ba ta samuwa sai mun ya kasance mun sadaukar da jin daɗin jiya ɗinmu da yau ɗinmu, in dai har muna so mu ji daɗin gobe. Sa'an nan yanzu ba magana jam'iyya ba ce, magana taimako ce, magana mu bi mutum ne wanda muka ga alamun cewa yana iya abubuwa ne waɗanda ga su gabanmu amma mun kasa ganin su. Kaga yanzu ina so in ɗan ba ni takaitaccen bayani, amma ba cewa ne wanga ya hito takarar gwamna ko sanata ko mi ko mi da sauransu. Hali da niddi ba nashi wanda inda mu matasa za mu yi zuciya ko sauran 'yan siyasa mu ɗauki irin wannan halin da duk na wayannan matsalolin da muka fama da su jihar Zamfara da ba mu kai wancan wurin ba.
Na wane ne shi?
Kaga akwai wani bawan Allah da aka ce ma Senate, Distinguished Senate Tijjani Yahaya Kaura. Da farko dai zan ɗauko abin tiliyan tiliyan da farko.
Ka ɗauko don amfanin masu kallon ka.
Alhamdulillah, da farko Senate Tijjani Yahaya Kaura, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama ciyaman garin Ƙaura. Bayan ya ƙara ciyaman garin Ƙaura, ya zo ya zama federal commissioner. Bayan ya zama federal commissioner, da ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare shi da zama sanata, abin nan, minister of foreign affairs lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji ƙarai. Bayan ya ƙare, da ba ya zo jagora Abdulaziz Yari ya ɗauke shi ya mai SSG, sakataren gwamnati na nan jihar Zamfara. Bayan ya ƙare, Allah subhanahu ta'ala ya nuhe shi da zama sanata na Zamfara ta Arewa. To abin da ya sa ni ɗauko wanga lissahi, da sadda Allah subhanahu ta'ala ya sa ya riƙe wa'anga mukamai duk hawan gaure, ba wani abu ƙwara guda sabo da za ka iya cewa gashi na gani ga Sanata Tijjani Yahaya Tafida wanda ni ma ina son in taka matsayin da ya kai in mallake shi ba don neman in taimaki al'umma ba. Duk abin da an gaba ga mutum ga komi bai yi iyalai ba. To shi Sanata Tijjani Yahaya Tafidan Ƙaura ba wai yana nuhin iyalin shi da shi kan shi ɗaya da alheri ba.
Sai dai ga al'umma. Har yayi wa'anga mukamai ya ƙare, bai da sabon gida, bai da sabon mota, bai da sabon mata. Kuma wagga magana ina son kowa ya je yi bincike ya tabbatar da abin da a gaskiya. Don ba zan yi ƙarya ba, don in ni ƙarya kaina ni cuta. Don yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mutum na gari, kaina ni kawo ma. In ya kawo mutum ɓatacce, kaina ni kawo ma. Don ko ba komi gobe ba ni ba ne, ‘ya'yana ne. To dole yanzu duk abin da za mu yi, mu yi a kan 'yan baya masu tasowa da kuma manoma.
Na gane.
To ina faɗa ma har Allah subhanahu wa ta'ala ya saye mukaman ga ya ƙare. Da harko da ya ce amma ya ƙare ƙaura, wallahi bai da gida nashi na kanshi.
Shi Odi.
Shi Sata Tijjani Yahaya. Sai da Allah ji ƙarai mai martaba sarkin kyawun ƙaura Alhaji Ahmad Muhammad Asha ya ba shi gida. Odi ya zo ya zama abun nan, ya zama minista, ya zama federal commissioner, ya zama SSG. Na rantse ma da girman Allah, Tijjani Yahaya bai da gida Abuja. Ya zama gudan minister of foreign affairs.
Amma bai mallaki gidan
Bai da gida Abuja, gidan haya yake.
Har bisa yanzu.
Ka saurare ni in kai ka. Ya zo ya zama sanata shekara 4, wallahi tafi da bai da gida Abuja. Ya zo SSG, bai da gida Abuja, gidan haya yake. Sai yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an kai ƙarshe ƙarshen ga kayan su shida, kayan Allah ya yi nashi iko, ya zo ya mallaki gida a cikin garin Abuja. Ka san ina mallake shi? Gwarinpa. Gwarinpan ma ka san wani irin gida ne? Wallahi ni ka gaya ma, ka je ka bincika. Ba wani gida ba ne a gare shi, three bedroom flat. Shi aga tsohon chairman, tsohon SSG, tsohon minista, tsohon federal commissioner.
Minista.
Shi a garin Abuja. Wanda ko kai Allah ya ba matsayi kwara guda wanda ya taka, kana iya mallaka su.
Ƙwarai ko.
To ba ma wannan ba, shi ba abin da ya samu gaba ga harkar siyasa illa inganta rayuwar al'umma, inganta rayuwar talaka. Dan shi ba abin da ya samu gaba ga duk bayanin da za yi, waɗanda ba su yi karatu ba su je su yi karatu, waɗanda za mu taimaka musu yi karatu za mu taimaka musu, waɗanda kuma wani ƙare su jira ofa kawai.
Ta aiki.
Bai da wani aiki da ya wuce ya ba da ilimi da kuma aikin yi. To kuma shi kasan ilimi yana ɗaukaka gidan da bai da ginshiki ya tsayu da ƙafafu.
Haka.
Bayan wannan akwai hanyoyi da dama da ya kamata kuma a ƙara bincike. Sanata Tijjani Yahaya har Allah subhanahu ta'ala ya sa ya sanatan da ya ƙare. Ba cikin 'ya'yan ya yi abin nan ciyaman da ya ƙare ya yi federal commissioner, ya ƙare ya yi minista, ya ƙare ya yi SG, ya ƙare ya zo sanata. Na rantse da Allah cikin 'ya'yan shi ba mutum guda da ya sai mu ƙwaran mashin guda na hawa balantana mota.
A matsayin ɗayan babban mutum.
A matsayin ɗayan babban mutum.
Na'am.
Abu ne wanda buɗe yake. Watan ya Anas, abubuwa ne waɗanda suna gabanmu amma mun kasa ganin su. Ya kamata mu farka mu buɗe idanu.
Yanzu kana ganin a cikin masu ƙuduri irin wannan akwai masu halayya irin tashi a jihar Zamfara? Kamar irin wagga halayyar da kan lissafa.
Ai bal maliso makon barin ka iya karewa. Ina gaya ma magana abun hawa, keke wanga cikin 'ya'yan shi wallahi ba mu shi. Yau a ce kayi irin Minister of Foreign Affairs ɗayan Sanata Tijjani ya tafi da ba mutum guda wanda ya taimaka don mukamin ga da ya riƙa kawo yanzu. Yana da 'ya'ya mata, yana da maza. To yanzu ban san wani wanda ka cewa Alhaji Abubakar ba, ko Alhaji Babangida, ko Alhaji Umar, ko Alhaji Usman, ko Hajiya Zainab cikin 'ya'ya ne. Ba wani mutum guda da za ka cewa gashi. Sa'an nan ba wani abu wanda za ka iya cewa gashi Sanata Tijjani ya tafi da ya zo yi ma al'umma yana talla. Shi hasali ba mutum ba ne wanda in zai yin abu sai ya zo ya tara 'yan jarida, ya shela, ya kira gidan rediyo, gidan TV da kowa da sauransu ana yi.
Ya yi shela.
Saboda ka san akwai wata rana da ni taɓa tambaye shi, ni ce shugabana ya ce na Hamza, ni ce wai me yasa in za a program har dai irin wanga na sallah yanzu da za ka rabon kayan azumi da ni da sauransu ba ka kiran yan gidan rediyo da ni? Ya ce Hamza, in gaya ma wata magana. Na ce ma iya. To bai gaya min da magana da Hausa ba. Abin da ya gaya min shi zangayi. Sai ya ce when somebody Have to spend a one hour and explain what he has done. So he has done nothing. Ai idan gaskiya ne
Ma'ana, wanda ya share awa ɗaya yana bayanin abin da ya yi.
wanda ya yi awa ɗaya yana bayanin wani abun da ya yi, to bai yi komi ba.
To ga alamu bai komi ba.
Idan gaskiya ne har ka yi wani abu, to ka bari abun da ka yi ya yi ma kanshi magana.
Aikin kai tallace ka.
Ka bari aikin da ka yi ya ma kanshi magana. To tun da ni kashe wuta, ni tabbatar da cewa an gaban Allah jagora ne. Ai yanzu ina ma bayani. An yi azumi, akwai inda ne rabon kayan azumi wanda an tallata an gani, ba laifi sun kai ba, amma akwai masu yi don Allah, akwai masu yin biyan buƙatar kansu.
Kuma sun tallata an gani.
To kuma ba haramu ba ne, dan hadisi ka tokam na manzo Allah ya shida cewa wanda ya ga dama ya yi don shi, wanda ya ga dama ya yi don duniya ta ji.
Duniya ta ji.
An ba da rabin buhun shinkafa, shi ne suka rarraba. Na rantse da girman Allah ina gaya ma Sanata Tijjani ya tafi da inda da ya wakilta Ƙaura Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi, akwai mutane da dama waɗanda ya taimaka akan harkar azumi, mai 20,000, mai 30, mai 40, mai 50. Na rantse da girman Allah akwai waɗanda mata ma ne, waɗanda shi bai san na sani ba, amma su da kansu ka faɗa min cewa lalle ga irin alheri, ga irin taimakon da ya masu ga rayuwa. Amma ni shi bai talla, bai kira, bai faɗi, ba a sani.
Ba a sani.
Amma dai shi ya yi saboda Allah, saboda manzo Allah, don Allah shi ka biyan buƙata. Ya ce ai ba lalle ne in kai abu ba sai ka yi ƙoƙari ka talla, duk tallar da za ka yi ai kana tallatawa don mutane su sani. Mutane ba su isa su sa ka samu biyan buƙatar ka ba. Ka bari ka yi don Allah, Allah ya sani. In Allah ya sani ka huta. In ya sani kana da buƙata ka roƙe shi, zai ƙara biya ma da buƙatar nan, ko mutane na so ko ba su. Ba abun da mutum ya isa yi a kan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala aiwatar. To kamar da na gaya ma, shi mutum ne wanda ba abun da ya sa gaba illa taimakon al'umma. Ai yanzu haga ɗan santan ga da yi tsakanin Ƙaura Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi, ban ce ma ka yadda ba, ka bincika. Mutanen da ya taimaka, wanda ya samu aikin yi, wanda ya ma kyauta ba irin ta je ka dawo ba.
Na gani.
Allah ɗaya yawa da su. Da aƙalla a ƙasara, na rantse ma da girman Allah, tsakanin Birnin Magaji, Shinkahi da Zurmi Da Ƙaura, mutanen da Sanata Tijjani ya tafi da ba aiki sun yi mutum ƙwara 1000.
Da Ƙaura.
Kuma haka ce ɗan burabura aiki. Akwai masu aiki NIMASA, akwai masu aiki CBN, akwai masu aiki NNPC, NSA, kai duk inda ka sani Najeriya manyan ma'aikatu, ba inda Sanata Tijjani ya tafi da bai ba al'umma shi aiki ba.
NNPC ila ko?
Dan ina ma bayani, nan da shekara 10 mai zuwa, in ka bincika duk manyan wuraren ga A federal service, manyan mutanen da a ciki mafi yawanci 'yan Zamfara ne, Zamfaran ma Zamfara ta Arewa.
A federal service.
To shi yasa haka ni ina son duk abin da al'umma za su yi, su hito su yi su biɗi mai halayya irin wanga kuma su dinga koyi da shi.
Na gani. Su biɗi mai halayya irin wannan a matakai daban-daban. No.
Kuma sa'an nan shi Sanata Tijjani Yahaya, kan dai abun duniya ba za ka ji bakin shi ba. Ai ana kamfen, amma baka taɓa jin ya hito ya yi kamfen ba cewa ba wanda iya shi iya.
Ƙwarai ku.
Ko in buƙatar shi ta biya zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
He has gone low.
Wani ne yin bayani na cewa in buƙata ta biya zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ƙarya ce. Amma dai ni ka bari in Allah ya sa aikin ka ya kai ka, ka yi abun da mutane za su san cewa ka yi. Kaga bai muna kamfen cewa zai tallafa ma al'umma ba. Amma ni da Allah subhanahu wa ta'ala ba shi dama muka zaɓe kai ya yi aikin mun gani. Akwai wato da haka aka fara ta, amma mi duk nisan waje ya Anas da taku ɗaya aka fara nufasa.
Ƙwarai ku.
Mu ɗauki a ne gyara. Ni abin da nika so a gyara. A gyara. Gyara shi muka buƙata.
I understand.
To gyaran kuma in waton akwai wani babban haɗari da muka fuskanta wanda ina son duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli wa gahirata ya san da haka ko mai kaddara dole sai ta faru.
Now. Now. Go ahead.
Zaman lahiyar da kakanninmu suka gani, iyayenmu sam ba su ga rabin shi ba.
Zaman lahiyar da iyayenmu sun gani, mu ba mu ga rabin shi ba.
Mu mu ga ko rabin shi.
Zaman lahiyar da mu muka gani, mai yiwuwa a taso 'ya'yanmu ba za su gan shi ba.
'Ya'yanmu.
To yanzu duk inda an ka ce mu yanzu wanga yanayin da muke zane, akwai wani hard time wanda zai yi shi, wanda 'ya'yanka za su ce mai kai ya za ka ji, kaga akwai damuwa.
To kaga akwai damuwa ke.
To dole mu hito mu yi yaƙi da abin da zai faruwa don Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu mu samu mu guje ma abin da muka gani.
To yanzu daga ƙarshe, ya kake ganin za ta kaya tsakanin a siyasar, mu ɗauki misali siyasar jihar Zamfara, ya kake ganin za ta kaya tsakanin jam'iyyun nan manya guda biyu?
Dan
Kowannen su ana ganin yanzu kusan ga gwajin ƙari 50-50 da shu aka tahiya. Me kake ganin zai faru 2023?
To alhamdulillah, wato abin da zai faru 2023, ai ka sai in haɗi wasu
Ai hasashe ne, ra'ayi ne, ai ba wai dole ya tabbata ba.
wasu in haɗi wasu za su iya misunderstanding na abin da zan haɗi.
Iya, amma kana da ra'ayinka ai.
Amma ni ban haɗin ra'ayi, duk abin da ni haɗa ma ka rubuta ka aji, in Allah da sai ya faru.
To ni kake tunanin faru?
Ba kuma wai ganin abin nan ba ne, ainihin ganin me aka ce ma abin sanin gaiba komi da sauransu.
Harkar duban kwana.
Amma duk abin da ka sani Allah ya danƙa mana shi ga hannun. Sa'an nan mu ya kamata mu dinga fahimta wani abu, saboda dama kahin tsawa sai ka ga walƙiya.
Ƙwarai ku.
To yadda ga gwamnati ta mai daraja gwamna Matawalle ka tahiya, kowa ya san sun gaza, ba za su iya ba, ba su da wani ƙarfi, ba wani taimako da suka yi mutane. To ina
Ka zo a yankin kada ka hito ana cewa babu wani taimako da tafiyar Bello Matawalle ke yi. Mu ɗauki misalin ƙaura.
ya Anas, ya Anas, abin da nika so a gane, wani bature ya ce, "Never interrupt your enemy when he's making a mistake."
Go ahead. Okay.
Ni ba ma zan ce komi ba akan wanga abin sai lokaci yayi. Dan yanzu in ni haɗi sata amsa ce zan ba su. To na yi son wanga hanyar da sun ka biyo a ci gaba da sayayya ko Allah subhanahu
Kana ganin mai bullewa wace? Wagga hayar da suka yi.
ko dai tana ɓullewa ko ba ta ɓullewa, ni ba ka ji ga baki na, amma dai ni ka bari ka tuna ne in lokaci za mu yi magana akan wanga magana.
To.
Ai ba komi ba ne, kawai dai mu jira lokaci. Ka san ita zuciya tana da matuƙar son kan kanta, amma me shi lokaci ya yi adalci, don wanda ya dace shi yake baiwa. Ban gane ko ka fahimta ba.
Kilele, na fahimce ka.
Sa'an nan kana da wata tambaya ko in?
Za mu rufe shirinmu ne sai in kana da shirin da aka son kai.
To ka san akwai kamar ɗazu kayan magana akan irin abin da nake hange 2023 na abin nan ya za ta kaya, kana nufin kamar dai ƙalubale.
Ya za ta kaya?
To ni akwai wani kira da nika so in yi musamman ga matasa. Kuskure abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu matasa koyaushe mu dinga welcoming na kuskure da kuma fuskantar ƙalubale. Dan in babu kuskure ba yadda za a yi mu girma. Kuskure wani sashe ne na rayuwarmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa.
Wai kana using ɗin shi kai building experience.
Yawwa, sa'an nan shi ƙalubale ba abun gudu ba ne. Kaga kamar kwanaki da an ka yi zaɓen national chairman, abubuwa sun zo sun ƙwace ga hannuwanmu. Ana mana dariya, ana ganin cewa ba mu ci ba, menene da sauransu. To ai wannan ba komai ba ne, ƙalubale ne. Sa'annan
Kuma za ku gina daga nan. Inda kuka shi ne ce za ku gina daga inda an ka tsaya.
ina so kuma ha gane, za mu gina daga nan. Waton duk wani babban al'amari da ka sani yana tattare da ƙalubale. Fuskantar ƙalubale ba yana nuna rashin alheri ba ne. Iya girman adadin ƙalubalen da ka gani, iya girman alherinka.
To.
Kaga wasu suna maganganu akan cewa kamar irin shi ainihin Sanata Tijjani ya tafi da bai hitowa yana magana, ko ya hito ya ce yana son kaza ko mi ko mi da sauransu dai. To wani bi ai shiru ita ce yaren soyayya, ita ce yaren za a iya taimakon ku. Ai duk inda mutum zai iya hitowa kayan Allah ya mai abu ya zo ya gaya muku cewa wai shi ga abin da za a yi gami gami, ƙarya ce, don ba shi da iko ba.
No.
An yi an gani, amma ni mu yi amfani da abin da an ka aikata mu a gani, to mu yi burin cewa to lalle mu ƙara ba da wannan dama don waɗannan ayyuka su ci gaba da faruwa. Waton rashin magana kuma ga wani al'amari Shiru da ita ce mahita, saboda ita shiru da hagani ba ta da wata fasara. Kinta ta shiru abu ne mai matuƙar wahala, wanda ya shiru baka san iya adadin girman tsawon tanajinsa ba.
Abin da yake ƙunsawa
To shi yasa wani bi ikka ma mu dinga yin shiru ga wasu al'amura da mu hito muna haushi, muna maganganu, muna mi da sauransu. Sa'an nan daga ƙarshe, ai ba ma sai ka hito kana kuwa kana haɗin kai kaza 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 da sauransu ba, ko za ka yi kaza ko da sauransu, ko kai kaza ne ko da sauransu. Ka san Bahaushe ya ce shi zaki ba ya faɗa matsayin shi, rusu namun daji ake duba a gane ko wane ne shi. Ban gane ko ka fahimta.
Na fahimci Hausarka, karin magana ce ai.
To ni kusan ina son matasa duk abin da za su yi su dinga dibon gaba suna kallon baya, ko su dinga dibon baya suna kallon gaba, don irin al'amuran da na faru abubuwa ne waɗanda ga su Allah subhanahu wa ta'ala ya shi ɗan mana da mu'jiza ga ta muna gani. Sa'annan mu kasance mutane masu hankuri, masu halacci, halacci da kuma hankuri, hankurin da za mu taimaki mutum da ƙarshe ya zo ya mana butunci. To idan ya mana butunci, wannan ba abu ne wanda za mu cewa i lalle mu sai mun rama akan ainihin wannan mutunci da ya muna. Dama magana ga haka take. Santa Tijjani ya tafi da ya ce sakamakon kyautatawa butunci. Duk mutumin da ka kyauta ma, in baka bi hatara ba, har dai gidan siyasa a daidai kadami sai ya butulci, sai ya butulce ma.
Zai butulce ma.
To don haka abubuwa ne wanda ya kamata mu ɗoka ga mu cewa to lalle dole sai mu fuskanci ƙalubalen taimakon al'umma suna mana butulci.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattauna da Malam Hamza Mindau Ƙaura, wadda muka yi a matsayin shi na matashi, da kuma yadda yake kallon al'amura na siyasa suke kawa, da kuma kila ma makomar da yake kallon ma ita siyasar da kanta, musamman ta jihar Zamfara a shekara mai zuwa ta 2023. Raba muna godiya ka samu dama ka halarci wannan shirin.
Ok, to masha
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.